Alƙawarin Jini, Alƙawarin Jini, kashi na 31. Rubutawa Hauwa Muhammad Usman, karantawa Ɗan Hamza. Menene? Ya tambaye ta da salon irin kallon da take masa. Har ta fara girgiza kai sannan ta ce masa babu komai. Taɓe bakinsa ya shi ma ya ce mata to da kyau, tunda babu komai, kwanta mu yi bacci. Kwantar da kanta ta yi tana jin ƙirjinta na wani harbawa da sauri-sauri. Wannan dalili ya sa ta ce masa a haka za mu yi baccin? Ba tare da ya kula ta ba ya ce ki baccin ki kawai. To shi kenan. A littafi da ya gabata da yawa to Alƙawarin Jini kashi na 30 ɗin inda muka kwana kenan. A halin yanzu kuma cikin na 31 za mu ci gaba da yardan Allah mai kowa mai komai, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A halin yanzu fa labari daga 31 kan gangarawa kawai ya rage mana. Sai dai kawai in ce mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance tsakanin Hamma da Sabinarsa. Wani irin yawo na tsoro ta haɗe daidai lokacin da ta ji saukar abin nan a jikinta. A razane ta sake ɗagowa ta kalle shi, sauke idanunsa ya a kanta, fuskansa cike da kallon tuhuma, ita ma fuskanta cike da mamaki, mamakin tsoron da take ji. Ya kalle ta ya ce, menene wai kike jin tsoro haka ne kam? Sai ta sake cewa tamkar mai shirin yin kuka ta ce, don Allah ka bare mun, ka daina fa. Sake tsuke fuskan sai domin ganin yadda ta koma masa wata mashahuriyar matsoraciya a lokaci guda. Cikin zuciyarsa ji yake yi tamkar zai tuntsire da dariya, ya dake ya ce, na bar menene? Wani abu ne miki da zan bari? A'a to amma ai. Shiru tai ta kasa karisawa. To amma me? Babu komai. Ta sake girgiza kai ya ce, ban yarda ba, babu komai ƙarya ne. Ki faɗa mini menene matsalarki. Sake cewa ta yi muryarta da rauni ta ce, idan na faɗa ba za ka min komai ba. Kallon ta ya tsaya yi tare da tunanin abin da ta faɗa a zuciyarsa kuma sai ya ce, aukin ma san zan miki wani abu ne yasa kike firgicewa kenan? A zahiri kuma cewa ya to me zan miki to dama? A'a ni dai kawai kai min alkawari idan na faɗa ba za ka min komai ba. Wani murmushi, wani kila murmushi ya yi sannan ya sake matse ta a jikinsa sai da ta yi ɗan ƙara sannan ya ce, wato dai idan har ban yi miki wani abu ba hankalinki ba zai taɓa kwanciya ba kenan ko? Saurin girgiza masa kai ta yi tare da faɗin, ni fa ba haka nake nufi ba, ka fahimta mana. Duk ta yi sakamakon makale bakinta da nasa da ya yi ta kasa ƙarisa maganar ta ne. Cikin tsoronsa ta yunƙura za ta sauko daga jikinsa, amma riƙon da ya mata ne ya hana ta tashi. Wani mahaukacin fresh kiss ya fara shigar mata zafi-zafi ta yadda ya san ba za ta taɓa iya jurewa ba, dole ne sai ta yi masa sallama kawai ta sallama masa. A yayin da yake riƙe da lips ɗinta na ƙasa bakinsa haka yake tsotsan shi, idan ya tsotso shi kuwa ya laso harshenta har izuwa da yake gwani ne duk ya tsotse komai. A tsorace take jin yadda yake wasan biri da lips ɗinta. Ai kuwa kafin a kai da nisa saƙonninsa suka sa ta fara birkicewa, ya fara bi kowane sassa na jikinta har ma buɗe masa manhajar bakinta ta fara yi ba tare da ta sani ba, ta ƙara gyara masa zama da kyau. Harshensa ya tura cikin bakinta ya ci gaba da ya mata wani irin juyi cikin salo da ƙwarancewa. A haukace ta sake mugayen sauƙi ajiyar zuciya take tare da ƙara tallafo shi da kyau tana tura masa nata harshen. Sabkewa ya ci gaba da ya mata wani irin salo na tsotsa kamar ya samu soyayya. Sun jima a haka suna aika wa junansu saƙo na wasu irin zallan manya-manyan saƙonnin kiss kafin ta tura, wayo Allah, kafin ya tura hannunsa cikin riganta. Bayan ya ɓalle maɓallan rigan da maɓallin brazier ta cikin rigan ne ya zagayo da hannunsa ya ƙara zagayo da shi ya riƙo ƙirjinta. Wani irin ɗagowa ta yi ta mana ta yi masa wani irin kallo tare da gyarawa domin duk bata san lokacin da ta yi haka ba. Kalmar magana ya gagara a bakinta. A fujajen ya ɗago yana kallonta, ƙara ƙanƙame shi ta yi tare da ƙara miƙo masa ƙirjin nata. Janye rigar ya yi zuwa sama ya fito da su fili dan ya kai hannunsa ya ci gaba da wasa da su. Idanu ta limshe tana ƙara jan baki tamkar Wacce ta ci mugun yaji. Cikin shauƙi da salon so da ƙauna ya ci gaba da ɗibanta, sai da ya tabbatar ya gama kai ta ƙololuwa sannan ya dawo kai bakinsa kan nata, yayin da ɗaya bayan ɗaya ya fara tsotsansu. Bayan ya gangaro kan ƙirjinta ya ci gaba da murzawa. Ƙananan ihu ta ci gaba da yi tana sake turo masa ƙirjinta duka. Daga nan kuwa inda ya ga dai zai samu miskila, ya ɗauke ta suka nufi bedroom ɗinsu. Suna shiga bai gama ajiye ta ba ta sake riƙo shi, ji take tamkar za ta bar duniya saboda yadda wutan sha'awa ya taso mata a cikin jinin jikinta yake ta ci tamkar zai ƙona ta. Kafin ya dumfaro ta sai da ya janye musu bedsheet ɗin nan zuwa gefe guda inda ya rufe su dukansu. Nan suka antayo da sauran suturinsu ƙasa inda ya ci gaba da harƙalla abinsa. Sun ɗauki aƙalla wasu mintuna kafin Hamma ya fara karanto addu'ar saduwa da iyali. Jin kunne na na tsinkayo waɗannan addu'a ne ya sa na biya wa nawa, na tabbatar da lallai yau kan dai mai afkuwa zai afku. Still dai suna cikin bargo yayin da suka ci gaba da gurzar junansu. Bayan wucewar wasu lokuta ne kawai na ji ta yi wani razanannen ihu. Rufe bakin ta yi da nasa ya ci gaba da ragargazar sadakinsa. Bayan shafe tsawon lokaci da ya a kanta, wadda ya tabbatar da duk wata ƙishin ruwansa ta kau, ya janye musu bargon da suka rufu na zanin gadon. Wani uban gumi da na ga suke da zubawa daga shi har ita. Ita nata ya haɗu ne har da ruwan hawaye na azaban da ta sha a hannunsa, yadda fuskanta ya kace-kace ne tana ci gaba da kukanta kaɗan-kaɗan. Ta ba shi tausayi, rungumar ta ya sake yi tsam a cikin jikinsa, cikin kunnenta ya fara raɗa mata daɗaɗan kalamai masu tsayawa a zuciya da kuma sanya mutum nutsuwa. Ba tare da ya bari sun ɓata lokaci ba ya tashi zuwa bathroom ɗin nan inda ya haɗa musu ruwan wanka mai ɗan ɗumi wadda ya san za ta ji daɗinsa, sannan ya dawo ya ɗaga ta yana mai raɗa mata daɗaɗan kalamai. Gocewa ta yi daga riƙon da ya mata za ta sake kwanciya, ya saurin taro ta. Ko bayan da ya kai ta toilet ɗin ma sai da ya tabbatar ya gasa ta sannan ya yi musu wanka. Daga nan ta yi wankan tsarki ya fito ya bar ta a ciki. "Ki wankan tsarki yanzu nan ina dawowa." Hararansa ta yi saboda haushin da take ji wadda abin da ya mata. Daga nan kuwa ya zo ya sake tun cakuɗe ta zuwa ɗaki ba tare da ya ji tausayinta ba, duk da uban roƙon da take masa a wancan lokaci, amma haka ya danne kunnensa ya tara gargazanta san ransa, sai a yanzu ne wai zai lallaɓa ta. Yana fita ta yi gaggawan yin wanka tare da ɗauro alwala, duk da dai ya ce yana dawowa, bata ma bari ya dawo ɗin ba ta fito a daddafe saboda zafi da raɗaɗi da take ji a gabanta. Tana fitowa ta iske shi har ya cire bedsheet ɗin nan ya sauya ya sa wani. A hankali ta ƙariso ta ci gaba da tafiya a nitse ta kai gefen wurin. Kwanciya kawai ta yi ta yi luf, jin yadda ƙasan ta ke mata zafi zafi ne, duk da dai ta sha gashi kamar tsire, sai kuma gashi ta ji wani yanayi. Ƙoƙarin matse kafanta ta yi ko za ta ji daɗi, amma me tana janyo ƙafarta da nufin yin hakan wani sabon azaba ne ya kunno mata. Babu shiri ta wangale kafanta ta ci gaba da kuka ƙasa ƙasa. Shigowarsa kenan da sauri wadda ya niyyar wucewa kafin ya fito da ita ya ji shekar kukanta a saman gado, inda ya ƙaraso da sauri ya iske ta ta yi ɗaiɗai ta yi ɗaiɗai ba tare da ta yi wani abu ba ta kwanta. Kanta ya ɗan ɗago yana kallon ta cikin shauƙin so ya ce, "Allah sarki matata, helpmate, menene kuma?" A cikin ɗanyen kai ta buɗe ido ta watsa masa harara cikin muryar kuka ta ce, "Ba dole ka tambayi abin da ya faru ba tun da ka san kai ka jawo min komai." Ci gaba da kukanta ta yi, kanta ya shafa a hankali ya sake yana kunshe dariyar da ya niyyar yi mata. "Please ki yi haƙuri kin ji, ba zan sake ba." Cikin hayaniya ta ɗago ta sake kallonsa. "Dama ai ba sai na yadda zaka kuma ɗin ba." Girgiza mata kai ya alamun haka ne kawai ta sake komawa ta kwantar da kanta ba tare da ta ce komai ba. Tana sake matse hawayen da suke zubo mata lokaci guda kuma zuciyarta na zafi. Rarrashinta yake yi ganin ta sake rikicewa a ƙanƙanin lokaci. Da ƙyar da su ɗin goshe samu ya dakatar da kukan da take yi, inda ya kwantar da ita ya sake fita. Kofi ya haɗo mai zafi ya zo ya haɗa mata ta sha ta da sauri sauri yadda ya ɗora ta, inda ya haɗa mata da komai da magani kamar yadda ya bar ta haka ya dawo tarar da ita, ya zauna kusa da ita ya zuba mata idanu. Wani irin sumammiyar ƙaunarta ne ta sake taso masa yayin da wayar wutar ƙaunarta ta ci gaba da ruruwa a zuciyarsa. Ajiyar zuciya ya sannan ya matso sosai ya shafi fuskanta. Ta ci wani abu kafin ya bata magani, sannan ta sha ruwan tea ɗin nan.
Sannan ya bata komai. Saurin farkawa ta yi, bacci ne ya fara fisganta a lokacin ne da ta gama komai. Buɗe idanunta da ta yi wadda suka sha kuka, ta ɗan dube shi cikin yanayin bacci. A hankali ya tashe ta, ya riƙo ta yana tambayanta, "Helpmate, menene kuma?" Kumburarrun idanunta ta ɗago take kallon shi cike da wani irin yanayi. Allah sarki. Saboda yanayin da yake mata da dariya ne yasa ta fashe da sabon kuka. Kuma Allah, tun da ka mini dariya sai na faɗa wa mamma. Wallahi sai na faɗa ma mamma, tun da dama ta ce kada ka sa ni kuka kuma ka sa ni kuka. Farko kenan kuma so min taɓi daga cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 31. Lallai kam za a kai ƙara fa masoya. To masoyan Hamma, kun ji, sai ku shirya wa mamma duk hukuncin da ya kamata ta yi da kuma dokan da za ta kafa. Ni dai babu ruwana domin ba ni da fati, ko ina da fati ma dai dan ba ni da opposition guda ɗaya a gurina ko ina kawai inda ya mini ina nan, ba na nan a wuri guda ɗaya. Don haka nake cewa mu je zuwa. To shi kenan, mu je zuwa domin mu ga ya za ta kaya tsakaninsu. A ci gaba da labarin namu, zaro idanunsa ya duk yana kallon ta riƙe da baki cikin salon lallashi ya ce, "Please mana ki haƙuri, to na bari, kin je helpmate. Ni dai ka daina ce mini wani helpmate. Me yasa zan bari bayan kin taya ni taimakon kanmu?" Yayi magana yana mata juya idanu. Mugun kallo ta aika masa, bata ce masa komai ba, ta ci gaba da kuka abinta. "Tashi kin ji yar albarka ta, in tashi na baki abinci sai ke bacci." Bata tanka masa bai jawo tiran nan, sai dai ta gyara zamanta tana yi tana matsa ido. Ya dinga bata a baki sai da ta janye masa hannu gefe guda ya rabu da ita. Bayan ya ajiye kayan ne duba ta, inda ya gama komai tana ba ya bata magani ta sha. Ko minti 10 bata yi ba bacci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya ya sannan ya tattara kayan na ya mai da su cikin shauƙinta, sai da ya gyara ko ina wadda ya yi amfani da su na kicin ɗin kamar ba namiji ba. Bayan ya kammala komai ya mai da komai wurin zaman shi, sannan ya dawo falo a daidai lokacin da aka danna ƙararrawa kuwa. Duk da dai ya san ko bai duba ba ba zai wuce a ce Sultan ba ne. Sai ya tafi kai tsaye kawai da niyyar dubawa. Lallai ko yana buɗe ƙofa ya gansa a tsaye cikin shirin fita. "Gaye, ka zo mu je ko?" Kansa ya daga da alamar tambaya, ina kenan? Yayi magana cike da rainin hankali kamar bai san za su fita ba. Kallonsa dukansu suka yi da mamakinsa, yanda ya nuna kamar bai san da maganar da suka yi ba ɗazun kafin su bar gidan. Sai Sultan ne ya danne ya ce, "Malam, ka san ina za mu je, me yasa ka tsaya kake mana haka ne? Ka taho mu je kawai." To rayuwa kenan. Haba gaye, wai mene ka san inda za mu je kake mana haka? Juyawa ya tare da faɗin, "Gaskiya sai kun dawo, ni bana jin zan fita a yanzu." Sultan ya biyo shi a baya yana magana ƙasa ƙasa, "Da Allah gaye, ka zo mu tafi. Menene haka kake yi ne kam?" Bai jiyo bai nufi hanyar bedroom ɗin shi tare da faɗin, "Na ce ba za ni ba, ku yi tafiyar ku kawai, ina da aikin yi a gabana." "Shikenan, tunda ba za ka ba, ka turo mana ita mu yi magana da ita." "Ita wa kenan?" "Your helpmate ɗin naka mana, ba ta nan." "Ina ta je a yanzun nan? Kai ne ma za ka bar ta ta je wani gurin?" Juyowa ya cike da murmushi, "Ni ɗin ce maka aka ba zan iya barin ta ta fita ba ne? A kawai dai na fahimci jarabar ka ne zai sa ba za ka iya nesa da ita ba, ita ma ba za ta yi nesa da kai ba. Please, ina take ne wai?" "Tana bacci." Yana magana yana takaicewa tare da kallo. Kallonsa Sultan ɗin ma ya cike da tuhuma yana maimaitawa, "Bacci fa kace, har yaushe ta tashin ɗin ma da har a yanzu ta koma bacci ɗin?" Murmushi ya yi still dai tare da faɗin, "Laifi ne don mutum ya yi bacci? Ni dai ban ce ba, amma dai baccin ai yayi yawa, sai ka ce wadda take fama da sleeping sickness." Ya rage naka dai. Ya nemi guri a nan falon ya zauna tare da wucewa, ya fasa wucewa kamar yadda ya niyya da farko. Sake kallonsa Sultan ya cikin murmushi da nutsuwa ya ce, "Lallai kam. Da Allah gaye, tana ina ne wai?" Ɗagowa ya yana kallonsa da idanunsa a shanye. "Ba wai baka yadda na faɗa maka tana bacci ba ne?" Girgiza kansa ya ce, "A'a, kawai dai na yi tunanin wasa kake yi." Bai jira abin da zai ce ba, kawai ya ce, "Sai ka daina to, tunda dai har ka ji na maimaita." To shikenan. Sannan ya juya ya fice yana dariya ƙasa ƙasa, domin a yadda ya ga mutumin nashi na cikin farin ciki wadda ya kasa ɓoyuwa, ya san tilas akwai abin da ya faru. Yana fitowa kuwa su Basam suke tambayarsa ya suka yi da shi, cewa ya yi wai sai dai kawai su dai su je domin su ba za su je ba.
Suka wuce suka yi tafiyansu su uku. Yana ganin fitar Sultan ya shige ciki tare da murmushi, sai da ya ɗan zauna na wani lokaci tukunna har zuwa lokacin sallah ya ƙarisa, inda ya sallah. Sannan duk abin da suke yi a jam'i ne kam, inda ya zauna yana addu'a har lokacin sallar isha, inda ya shiga yayi. Har lokacin bai ji alamun su Sultan sun dawo gidan ɗin ba. Haka kawai ya sake ya fita ya rufe musu ƙofa. Yana shigowa sai ya kalli inda take duk fita da shiga, har lokacin ita ma tana bacci abinta hankali kwance, jiye ba zai iya tashin ta ba, don haka kawai ya rabu da ita, bai takura mata ba akan ko ta tashi ta sallah a time ɗinsa. Rabuwa da ita ya raba gefen ta ya kwanta yana sake nutsuwa tare da tunani a zuciyarsa, ƙaunar na ƙara ratsa masa zuciya. Haka ya kasance a kowane daƙiƙa in ya shiga limshe idonsa yake saboda tsantsar farin cikin da ya tsinci kansa a ciki, yana fasaltawa yana jin yadda yake ji a kowane sassan jikinsa. Idanunsa har time ɗin nan a rufe suke, sai dai ba bacci ba ne, ita kuma baccin gajiya take yi. A hakan ɗin yana shashafa ta da shakar ƙamshinta, bacci ya ɗauke shi ba tare da ya shirya wa haka ba. Da misalin ƙarfe 10 suka farka a tare sanadiyar ƙararrawan da yake ta ƙara. Wannan dalili ne yasa ya fara miƙewa fita da nufin ya duba ita kuma, sai kawai ya lallaba ta zuwa bathroom. Still dai su Sultan ne ya gansu, ga alamun ma dawowarsu kenan a lokacin. Kallon su da mamaki yake faɗi, "Wai tun fitar da kuka yi nan sai yanzu kuka dawo?" Abin da suka ce musu kenan ba tare da sun yi magana ba. Ya jinjina kai kawai. Kayan da ya gani a gefen su ne waɗanda za su tashi wani ƙaramin shopping da shi. Ya sake kallon su da mamaki, da ido ya zaro musu ya musu tambayar, "Kayan nan na menene?" Babu wanda ya masa magana daga cikin su, suka wuce cikin shigar da kayan ɗin. Bayan sun gama kai kayan nan ya adadin waɗanda suka ware musu ne, suka juya suka bar wajen tare da faɗin, "Sai da safe." Jinjina musu kawai yayi, jinjina kai kawai yayi ba tare da ya amsa musu ba, ya ce, "To, Allah ya tashe mu lafiya." Wannan takaitacce kenan cikin littafin Alkawarin Jini fa kenan, kashi na 31. Mu je zuwa. Yana ganin tafiyar su ya mai da ƙofa ya rufe, ya koma ciki yana dubawa ko bayan tashin ta, bayan fitowarsa ta tashi kai. Akan abin sallah ya iske ta tana sallah, ya wuce shi ma ya je bathroom ya ɗauro alwala. Bayan ya fito ne ya shimfiɗa nasa abin sallan, kabbaran sallah ya tara na filfilu ya. Bayan ya idar da sallah, ita ma Sabina abin da ta yi kenan, sai da ta yi nafila. Bayan sun idar ne ya musu addu'a sosai, sannan ya kwashe abin sallar ɗin ya mayar inda suke wurin zaman su. Bayan ya gama ne Sultan ya shigo, ya je ya ɗauko abin da Sultan ya shigo musu da su, ya koma ya ɗauko musu plate, sai kofi na glass da ya haɗo musu da shi guda ɗaya kamar rai. Yana shigowa ya iske ta har ta sake komawa gado tana shirin kwanciya. Wato wannan karo dai a rufe duka jikinta yake, fuskanta ne kawai da yake waje. Ajiye kayan nan ya nufo inda take, har yanzu bata san ya iso wurin din ba. Kamshin turarensa ne kawai da ta ji ya yi alatin nata. A hankali ta buɗe idanunta, har lokacin ba su gama komawa daidai ba. Hannunsa ya kai jikinta yana taɓawa da suka taɓawa da sun gano domin gano ko akwai wani ciwo a jikinta wadda bai fahimta ba. Ɗan ɗumin da ya ji ne, sai dai ba wai irin wanda za a ce na ciwo ba ne. Idanunta ta sake limshewa a hankali tana ajiyar zuciya. "Akwai inda yake miki ciwo a yanzu ne?" Ya tambaye ta da tsananin tsammanin za ta sanar masa, amma sai ya ji ta masa shiru. Idanunsa ya zuba mata yana kallonta. Ya ɗan yi ɗan murmushi ta gefen baki, ya jawo ta jikinsa a hankali. Mun tsabar iya sharri irin nata, duk lallaɓawar da yake mata sai da ta fashe masa da kukan shagwaba. Ya famo ta, rarrashin ta ya fara yi bayan ta yi shiru da ƙyar, ya ce ta tashi lallai ta ci abinci. Girgiza masa kai ta sake tana zamewa ta kwanta. Ya sake saurin taro ta, "Menene, kina jin ciwo ne har yanzu?" Kai ta ɗaga masa. "Oke, to sannu ko, bara in canza miki kaya sai ki kwanta ki huta, kin ji ko?" Ƙasa ƙasa ta ce masa to. Sauke ta yi akan gadon, ya tashi da sauri ya fita bedroom ɗayan ɗin, ya fita ya je ya koma ya ɗauko duk abin da ya kamata. Bayan ya zo da komai, gaya ne mai azabar kyau, kalar purple ne mai haske, wadda ya taimaka mata wajen sawa. Sai da ya gama komai, bai haɗo mata da fanti da brazier ba, iya dai rigan ne kawai ya barta da shi. Yana sa mata ya sake shimfiɗe ta, sannan ya tattara komai da komai da ya shigo da su, duk abin da ya san ya ɗaga ya maida su ma'ajiyansu. Bayan ya gama komai ne, ajiyar zuciya ta sauke a hankali lokacin da ya fita. Ta sake lub tana tuno abin da ya gabata a cikin tarayyarsu a cikin ɗakin ɗin.
Sambatun da ya ta zuba mata ne da rikirkicewarsa a kanta komai bai goge mata a kwakwalwarta da zuciyarta ba. Ajiyar zuciya ta sake da ta tuno da kalaman ƙaunan da yake ta zuba mata, har ma da ɗan murmushi kawai ta yi. A lokaci guda wani mugun kishin sai turnuƙe ta da ta tuno da yana da wata matar bayan ita, kuma ita ta san a yadda ita ma ta san yadda ya yi mata nan haka zai ma wancan ɗin. Yanzu kenan duk wannan ƙaunar da yake gwada mata, ita wancan ɗin ma haka zai mata. Nan take ta ji wani irin takaici da hawaye ya zo mata. Bayan ta sa hannu ta goge su ne tana gyara fuskanta kawai ta ji shigowar shi. Da sauri ta mai da fuskanta inda take ta rufe. Yana tambayar ta ko tana lafiya. Gyaɗa masa kai kawai ta shafa kanta ya yi zuwa fuskanta, sannan ya ce, "Bara na canza miki kaya." Ba yanzu na canza miki kaya ba. Yana faɗa ta koma wajen wurin ɗin inda ya ɗauko komai da komai wadda ya niyan canza mata. Ta yi saurin sake shigewa. Girgiza kai kawai yana dariya ƙasa ƙasa. Ya canza mata dress yayin da ya sa mata na bacci, sannan ya hau gadon. Tun da ta ji shi a kusa da ita yana yi mata wani yanayi, ƙoƙarin mai da ita jikinsa ne kawai ta fara tsorata, saboda a tunaninta wani abin zai ƙara yi mata. Kankace mai hawaye ya fara wanke mata fuska, shi shekar kukanta ne kawai da ya ji. Da sauri ya tashi ya zauna, ita kuma ya kunna haske. Hawaye ne a fuskanta kata-kata. Rikicewa ne ya sake kamo ta ya ɗora ta a jikinsa. Fuskarsa na bayyanar da damuwa, ce, "Haba Helpmate, what is going wrong?" Bata amsa masa ba saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Shiru ta domin da kunya ta ce masa tsoronsa take ji. Lallaɓa ta ya sake, sannan suka kwanta. A hankali sai da ya gama komai ya ci gaba da rungume ta. Sake firgicewa ta yi da ta tuno da ɗazun ma da abin da ya faru kenan har ya jawo mata shan azaban nan. Taɓa ta da yake, ta sake ƙanƙame jikinta tamkar wani irin dai vibration guri guda haka. Fuskanta da damuwan da take tare da shi ne yasa ya daina shafa ta. A hankali har baccin tsoro ya kwashe ta, tana sakin ajiyar zuciya. Washe gari da safe kuwa, a lokacin da su Badar suka yi shirin zuwa su ga school ɗinsu, Sultan ne ya ce su bari kawai sai sati na gaba. Don haka ne suka haƙura akan sai sati mai zuwa su koma. Su ma haka suka je ofis a ranar. Ba su jima ba suka dawo, domin har sun dawo ‘yan wajen aiki sun tsayar da su suna ta musu sanyawan albarkan auren Hamma. Sun yi murna ba kaɗan ba. Sai da yamma sosai su Badar suka leƙo ta domin Sultan ya shaida musu kafin ma su fita ofis akan kada ma su damu da rashin ganinta, saboda ba ta jin daɗi ne, su daina jin hakan ɗin. Dariya kawai suka yi suna jin haka. Zai Haris cike da tsokana ta ce, "Allah sarki princess ɗin ya Hamma, Allah ya bata lafiya." Da yammaci da suka shiga ɓangaren da take suka je a falo suka iske ta kwance a saman kujera. Fuskan nan nata ya wani irin fayo kamar ta shekara jinya. Bayan sun gaisa da ya Hamma ne ya fice yana cewa, "Bara in leƙa gurin su Basam." Inda ya bar su da ita yana fita, zai Haris ta da kusa da ita ta zauna tare da faɗin, "Princess, sannu, ya jikin?" Dagowa ta yi tana kallon ta, fuskanta a turnuƙe kamar koko, ta ce, "Waye ce miki bani da lafiya?" Dariya suka ɗan yi tare da tafawa. Jannat ta amshe da cewa, "Ya Sultan ne ya ce kada mu takura muku, kuma shi ne ya ce mana baki jin daɗi." Zugumtai tana kallon su, cikin zuciyarta tana tunani, wato ma ya je ya fallasa ta a gurin su Sultan kenan. Sai dai kawai ajiyar zuciya ta bata ce komai ba. Nan suka zauna suna mata hira har kusan isha'i, sannan suka yi mata sallama cike da kewarta suka koma ɓangaren su tare da nufin yin sallah, saboda sun san idan oga yana nan to fa sai dai su yi haƙuri da rashin ganinta. Sun san ba kowane lokaci za su samu damar ganinta ba. Suna fita ba da jimawa ba ya shigo gidan inda ya iske ta tana sallah. Ranar Asabar da safe da yake dukkaninsu sun sam suna gida ɗaya ne, babu mai fita. A nan dai lokacin Sabina ta samu sauƙi, inda ya shirya musu fita tare da su Badira baki ɗayansu, saboda ya san za ta ji daɗi. A lokacin da suka ji batun fitan sun yi murna sosai a gurinsu ba kaɗan kaɗan ba, da yake wannan ne rana ta farko da za su fara fita tun bayan zuwansu. Wannan dalili ya sa ma suke murna za su fita su ga gari sosai. Da misalin 10 suka fita duk cikin shirinsu kada ku zo ku ga ƙauyanci a gurinsu, saboda wannan fitowar ya zame musu wani abu na musamman ne. Ni dai a lokacin ne na fahimci ashe a wancan zuwan ɗin ma da suka yi gajiya ne yasa ba su mai da hankali wajen kalle-kalle ba. Haka suka yi ta biyawa wurare da dama suna ɗan ciye-ciye, sannan suka yi guziri da yake a wannan ranar shi ya tsara musu komai da komai. Daga nan ne suka fito kai tsaye suka shiga wurin shan ice cream na Trump. Nan ma suka je suka yawata suka yi duk abin da za su yi. Kowa ya ɗauki Dangin abin da ransa yake buƙata gaba ɗaya. Daga nan ne suka bar cikin wurin ɗin suka nufi Central Park Zoo, Central Park na zoo da yake shi ɗin ma a cikin wurin ɗin duk a wannan yanki yake. Nan suka nufa domin su je su yi kalle-kallen su. Sun yi yawo sosai a cikin gidan zoo ɗin nan, inda suka gama komai, sun sha iska, sun yi hotuna na ajiyewa domin tarihi. Duk inda suka je sai sun yi hotuna. A gefen Yallaɓai Hamma kuwa, ko ina aka je yana maƙale da abarsa a baya, baya bari ta yi nesa da shi. Wani lokaci ma da yake har tsokanansa su Sadiq suke yi akan ya barta ta sha iska mana, sai dai ya kalle su ya ce, "Ba ku da hankali ne ai, da kun san darajar mata da ba ku yi mini irin wannan maganar ba. In barta ta huta, daga hutu ina sakinta na yi sake wani bature ya zo ya gane mini ita ya ɗauke ta, ko kuma sai dai kuma yarwa dadigawa ta Najeriya." Su ma kansu suna jin hakan suka ce, "Tabɗi, lallai kan abin yayi." Dariya suka yi tare da cewar, "Allah dai ya kai mu namu lokacin ɗin, za mu ji me kake ji ne haka." A ranar duka wannan rana a wajen yawace yawace suka ƙarar da ita. Tun fitar su da suka yi da safe sai yamma sannan suka dawo gida. Shi ɗin ma kafin su dawo ɗin sai da suka wuce wurin Gucci store, da yake shi ɗin ma a wannan layin yake, a wannan ɓangaren ne. Bayan sun gama komai ne suka yi abin da za su yi, sannan suka gama sayayya. Daga nan jakunkunan takalma da abubuwa masu kyau da tsada, sannan suka shige ciki. Daidai lokacin sallah suka dawo. Wannan dalili yasa ba su samu damar shiga gallery domin duba hotunan da suka yi ba. Sun bar shi akan sai wani ranar idan sun yi duk abin da za su yi, wani fitowar ne za su ƙara. Tunda suka shigo gida, kowa ɓangarensa kawai ya nufa. Su Badar suka baje sai ihun murna suke tare da gajiya. Sun ji daɗin wannan fitan ba kaɗan ba. Suna shigowa kuwa amma ya wuce ya yi alwala tare da ɗauro harama, inda ya zo suka sake haɗuwa inda suke. Ita ma wucewa ta yi da nufin ɗauro alwalan, sai duk 'yan matan suka biyo ta. Sai ta tsaya lokacin da ta fito daga bathroom ɗin, ta tarar da Jannat ta buɗe kayayyakin tana fitar da kaya, inda ta bi ta da kallo. Bayan ta gama ne ta kare mata kallo ta ce, "Wai kukan kayan nan naku kayan ku suke haka suke har yanzu?" Da mamaki Jannat ta ɗago ta kalle ta ta ce, "Eh, menene? Babu ma'adanin kaya ne a wurin ɗin?" Ta tambaya tana kallon wurin ɗin na ɗakin baki ɗaya. "Ina ko yake? Mu dai tun da muka zo dai ba mu gani ba." Yar dariya ta yi musu, sannan ta nufi wannan ɓangare da wurin yake na yamma da ɗakin ɗin. Ba tare da sun san me hakan ke nufi ba, kawai suka ga tana zuwa kuwa ina suka ga ta taɓa ƙofa ta buɗe kanta. Sakatoto suka yi mata suna kallo lokacin da haɗaɗɗen wurin sa kayan su ya fito ya bayyana, inda suka fara ihu tare da faɗin, "Allah bar mana ke princess Aradu, kin ƙaro yaji." Ihu suke yi ba kaɗan kaɗan ba. Basam yasa yake tambayar, "Lafiya?" Sai suka ce babu komai, sannan suka nutsu suka ci gaba da hiransu ƙasa ƙasa. Kafin wani lokaci duka sun shirya kayansu a cikin wurin ɗin na shirya kaya komai da komai. Bayan sun yi alwala sun fito ne suka yi sallah a jami'i suka yi. Bayan sun idar ne suka je kicin domin haɗa abin motsa baki. Duk da a ƙoshe suke, sun jima sosai a cikin gidan kafin su yi duk abubuwan da ya kamata su yi na 'yan mata da samarin gidan. Da misalin 9 suka yi sallama, kowa da kowa kama hanyar tafiya domin ya samu ya kwanta ya kwantar da haƙarƙarinsa ya huta. Cikin waɗannan kwanakin da suka gabata, a cikin kowane wayewar gari suna yin ta ne cikin tsantsar so da yarda da ƙauna gami da shaƙuwa mai ƙarfi da ke ƙara ninkuwa tsakaninsu. Da yake tun daga ranar da ya ragargaji sadakinsa, wani abu bai ƙara shiga tsakaninsu ba. Ita kan hakan ne ya mata daɗi sosai, domin ta ƙudurce ita da shi kam sai dai a wani fanni, wannan fanni kam dai to sai dai ta Allah. Shi ɗin ma kuma lokacin da ya fahimci take-takenta, ta yadda take baya-baya da shi, tun daga wannan lokacin sai ya ja baya da nuna mata, bai nuna mata kuɗinsa a fili ba. Ƙarƙarinsa da ita dai wasanni, idan ba su ba to fa sai dai kawai ya rungumi filo, saboda da zaran ta ga zai zarta kuwa za ta fara rikice masa, har sai ya rabu da ita sannan zai samu nutsuwa. Ranar ko jikinsa ba ta yarda ta kwanta. Tun da ya fahimci haka, shi ma sai janye ya haƙura ya rabu da ita. Amma duk matuƙa abin yana cin jikinsa. Tun yana dauriya akan haƙurin nan yana zuba mata ido, abin ya fara nema ya fi ƙarfinsa. Daren ranar ɗin bayan sun dawo, suna shigowa gida A lokacin da suka zo ɓangaren su, sun baro ɓangaren su Badra kenan, ya wuce bedroom ɗinsa inda ya barta a falo da nufin watsawa jikinsa ruwa ko zai samu rangwamen abin da yake ji. Bayan fitar su ne da yau dai duk kusancin da suka samu ya sa damuwa ta rufe shi ba kaɗan ba, ya sa lokacin da ya shigo ɗin ma bayan ya yi wanka ne ya sa ƙananan kaya ya fito nemi lemun tsami kawai domin ya sha don kada matsalar ta yi masa nisa. A falo ya zauna yana kallo abinsa, yayin da ita kuma ta shige a wannan lokaci sai da ta ɗauki mintuna aƙalla 5 tana ciki. Ta jima sannan yana zaune ta fito daga bedroom ɗin sanye da wasu irin kaya, sexy woman ne. Ɗago ido ya bi ta da kallo lokacin da ta wuce zuwa kicin. Hankalinsa ya tashi, hankalinta ita ma yana gefe akan abin da yake. Goran jus ɗin nan ya tsiyaya ya tarar wadda yake wurin, ya manta bai mayar da shi ba ya fita. Ita ma da ta gani kuwa ta manta da abin da ya kawo ta. Tana dubawa wani lokaci sannan ta buɗe tare da tsiyaya a kofi ta kai bakinta. Mugun tsananin tsamin da ya ne kawai ya sa da sauri ta juyar da shi ta tofar, sannan ta wanke bakinta. To alhamdulillah, duka duka a nan zan huta a cikin littafin nan Alƙawarin Jini kashi na 31. Ai min haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na gaba, wato na 32, domin jin yadda za ta kasance. Ku nema kawai, tare suke.